Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma kowace rana. Waɗanda suke buƙatar magani wanda muka haɗa za su tuntube mu ta WhatsApp ko kuma ta SMS. Allah shi datar da mu. Masu kallon mu da sauraron mu, a magana ce ta basir, zafi ɗan Kano ma. Kullum ana ba da maganin kuma ana ƙara bincike, in an binciko ana ƙara gaya muku. Ku je ku haɗa da kanku. Haɗawar da za ka yi da kanka zai ƙara baka dama ta ka gaya ma wani, domin ka haɗa ka yi amfani da shi, ka ga abin da ka gani. To wajibi ne kai ma ka gaya mu bayan Allah domin su yi amfani da abin da aka faɗa. In dai abin da ya shafi basir ne, basir mai kumbura ciki, basir mai sa fitar iska, basir mai sa zafin dubura, basir mai sa ƙaiƙayin dubura, basir mai tsoro, basir mai sa in mutum ya je bayan gida ya riƙa jin zafi kamar an barbaɗa masa barkono, basir mai riƙe ƙugun baya, basir wanda yake kashe ɗa namiji. Idan mutum ya saduwa da iyalin shi ya ji kamar an sassare mai gaɓoɓin shi, jikin shi ya mutu mut. Ba magana wai a ƙara saduwan ake ba, a'a, a lokacin ta jikin ake ma a samu ƙarfin jikin ya dawo. Ga duk wanda yake fama da wannan matsala da muka ambata, ga abubuwan da mutum zai je ya nema ya amfani da shi. Da farko za ka nemi wato a samu sassaƙen mangwaro, bishiyar mangwaro, bayanta sai a sassaƙo ɓawon, sai a haɗa da ɓawon girfa, sai a haɗa da sabara. Sabarar ko gari za a iya sawa, in ba a samu ba a sa ganyenta, sai a riƙa tafasawa. In an tafasa shi sai a bar shi ya huce, sai a riƙa sha safe in an ci abinci, da daddare an ci abinci, sau biyu a rana. Shikenan. Allah ya sa ku gwada. Kar a manta da subscribe da share da comment. Muna muku fata alkhairi. Ma assalam.